So akwai wani abokinmu da ya yi ƙarin aure kwanan nan, matar shi ɗaya. Ni da shi mukan yi hira tun yana da mata ɗaya, ina da mata ɗaya ni ma. To kwanan nan sai ya ƙara aure. Sai mana alkawarin cewa in ya ƙara auren nan zai je ya gano mana hanya, kuma zai kawo mana report na gaske. Report wanda yawancin waɗanda suke ƙara auren nan suke mana rufa-rufa ba sa gaya mana. Shi ya mana alkawari zai kawo mana wannan report ɗin. Kuma alhamdulillah, bayan ya yi auren ya tattara report ɗin shi, wanda nake so ku ɗan ara mana lokaci ku ji wannan report ɗin. Ya yi shi chapter chapter ne har zuwa chapter huɗu. To zan fara da first chapter ku ji. In muka ji first one ɗin, za mu zo mu dawo mu sharhi a kai. Da na ya so in gayyace shi ya zo zauren nan mu tattauna physically, to mutum ne wanda baya son a haska shi a kyamara, ko sunan shi ma ya ce ka a faɗa. Amma dai report ɗin nashi, na ce to shi wannan report ɗin ba mu kaɗai ya kamata mu ji ba a group ɗinmu na abokanai, ya kamata a kawo shi duniya su ji. Da yawa mutane wal'alla za su amfana da wannan report ɗin. Kamar yadda na faɗa, so gashi nan zan sa muku sai ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar yadda na ɗauki alƙawari na ce zan tafi zan gano mana hanya, kuma zan yi nazarin duk abubuwan da suka faru ko suka faru da ni, ko kuma na nazarinsu a rayuwar wasu mutane da ya kamata in sanar muku. To na yi, shi ne yanzu na kawo muku sakamako akan ƙarin aure. Saboda wannan tambaya ce da take shishshige wa mutane gaba, kuma an rasa samun wanda zai yi abun nan gaskiya da gaskiya. Su waɗanda ba su yi ba suna jin tsoro. Waɗanda suka yi kuma wasu sun faɗa rami amma sun ƙi fitowa su yi bayani. Kowa ka ce masa ya ciki da AC sai ya ce ai ƙwarai kuwa akwai AC ai. To sai maka shiru kai ta tafiya. To ni wallahi gaskiya da gaskiya na zo in gaya muku. Na farko, ni ma kan na auren nan, kan na ƙara auren nan, da akwai wani ogana a gurin aiki lokacin zai yi aure na biyu ne ina jin shi. Sai na ce masa yallaɓai, sai bayan an raba invitation kenan, na ce to yallaɓai, mu dai muna ƙasa, amma yanzu ka je ka gano mana hanya. Sai ya ce to ai ba injiniya, ai ba matsala. Na ce ai ba komai. Shikenan aka yi aure aka gama. Ni bai ƙara ce min komai ba, ni ma ban ƙara ce min komai ba. Sai da aka ɗau kusan an haura shekara 2 ma ko ina jin. Sannan sai na je na kai masa invitation ɗina, na ce to yallaɓai, duk da dai baka ce mun komai ba, to da ke ba sa'a na ba ne, ba zan ta bibiyarsa ba. Ni dai ga nawa invitation ɗin, na yi kalmar shahada zan ƙara. Sai ka ƙara aure? Na ce wallahi tallahi. Ya ce kana ina? Na ce ina gida. Ya ce to jira ni ga nan zuwa. Ina zaune ana ta ƙwanƙwashe ƙwanƙwashen gidan amarya. Sai gashi ya zo. Yana zuwa na shigo gaban motarsa muka zazzauna, na ce to yallaɓai ake ciki? Ya ce mun kai? Na ce harkar nan fa ba daɗi. Na ce ba daɗi yallaɓai. Bayan na gama raba invitation. Ya ce tab, ina tawan nan da na ce ma na aura? Na ce haka ne. Ya ce ai tuntuni na sake ta, ai ƙara kasa gaya maka ne. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma lokacin da ya zo fa ko ƙarfe 9 na safe ya zo gurina, 11 za a ɗaura nawa auren. Na ce kun rabu? Ya ce inna lillahi wa ai mun rabu. Ya fa kai shawara da ni ba kan ka zo wannan gaɓar. Na ce yallaɓai, ai yanzu fa bakin alƙalami ya riga ya bushe, sai dai kawai ka taya ni da addu'a. To ka ga yallaɓai bai kawo result ba, bai kawo min report ɗin me ya faru da shi ba. Sai da ya ji ni a bakin boda sannan yake gaya min ashe har an yi har an samu matsala har kowa ya kama gabansa. To ka gani ba muku irin wannan ba ko? To shi sa na zo muku da wannan zancen. Wato maganar ƙarin aure, magana ta Allah, tana tafe da ƙalubalenta, magana ta gaskiya kenan. Duk wanda ya ce maka 100% wai normal, gaskiya ya rufe maka wasu guraren.
Yauwa. Amma dama dukkanmu mutane mun san cewa babu wani abu da yake da advantage ba shi da disadvantage irin wannan abubuwan kowanne ne. Kuma za mu kalli auren ne a modern settings na yanzu na zamaninmu. Akwai abubuwan da ake yi a aure a da wanda yanzu an daina yin su. Kuma in ka ce za ka ɗauko su ka shigo da su, kai za ka sha wahala. Kuma mutane da dama sun zata cewar ƙarin aure akan maganar kuɗi ne da wadata kawai. Ba haka ba ne gaskiya. Ba shi kaɗai ba ne. Akwai mistake ɗin da za ka yi duk da kuɗin a hannunka. In aka baka shekara 10, 15, 20, da kanka jikinka zai gaya maka cewar gaskiya kana wahal da kanka ba gaira ba dalili, ya kamata a ce ka san ka canza tsarin. Na ɗaya daga cikin limitation na wannan report ɗin nawa shine report ɗina ba zai yi magana akan wacce mace ya kamata ka aura ba. Ina nufin wacce mace, zaɓi na sura ko na kyan gani ko na nau'in jiki ko wani abu. Wannan gaskiya kowa individual mindset ne, kowa yana da irin abun da zuciyarsa take so da idonsa yake so. Wannan ba za mu yi magana a kansa ba gaskiya. Wannan kenan. Na biyu, za mu yi maganar waye ya kamata ya ƙara aure. Akwai wanda gaskiya bai kamace su ba, kamata ya su haƙura. Su haƙura. Based on waɗannan dalilan. In ka ga ya kamata ka yi ko abokinka ya yi, ka ɗauko kanka rigima ka ce kai ma za ka yi, wannan zaɓinka ne gaskiya. Amma abubuwan da za mu faɗa yanzu da kanka za ka yi wa kanka alƙalanci. Ya kamata ka ƙara ko ya kamata ka ɗan jira zuwa nan gaba ko kuwa ya kamata ma ka haƙura gaba ɗaya. Duk kanka kai ne za ka yi wa kanka alƙalanci. A gona muna audio kuma ya bugo waya. Wai me yasa mutane suke haka?
To yana cikin wannan chapter 1 ɗin aka bugo mai waya, tunda abin voice note ne yake tura. Saboda haka amma ƙarshen chapter 1 ɗin kenan ta musamman ga masu so su ƙara. Ban sani ba ko kun gamsu da chapter 1, amma za mu shiga chapter 2. A taƙaice abin da wannan ya ƙunsa shine, ni dai ban ga wani abun canji ba a abubuwan da ya ce. Kawai ya danganta ga wa za ka aura, wace irin yarinya za ka aura ko wace irin mata za ka aura ka ƙara ta a cikin iyalinka ko familinka. Amma bari mu ji chapter 2